Gaba ɗayan shi ne ya saye shi duka. Shi ya ba da ransa duka. Kai fa me za ka bayar? Ke fa me za ki bayar? Allah na bukatan lokacinka domin ya tabbatar da cewa in ka ba shi duka, sai kai ma ka zama bawansa ya kamata. Da haka nan komai namu za mu bayar domin aikin bishara. Duk abin da ya mallaka mana za mu yi amfani da shi domin bishara. In samu bayin sai komai namu za mu bayar. Ya nuna cewa akwai mutane da yawa cikin duniya waɗanda ba su san hanyar Allah ba. Akwai mutane da yawa a duniya waɗanda suke tafiya zuwa ga hallaka. Akwai mutane da dama a duniya waɗanda Shaiɗan ya riga ya rufe idanunsu. Amma Allah yana so mu yi amfani da mu, yana so ya amfani da mu domin su ma su kawo zuwa ga san shi. Muna da haki mu tafi domin mu nemo su. Muna da haki domin mu tafi mu kirayo su. Muna da haki domin mu nuna musu hanya ta Ubangiji. Oh, mu bayinsa, mu bayinsa, sai mu je mu neme su. Da haka nan idan akwai wani abin da zai hana mu tafiya, bari mu nemi tuba daga Allah. Idan akwai wani abin da ko wani zunubi ko wani laifi ko wani rayuwa wanda zai iya kalubalanci rayuwarka da ba za ka samu ƙarfi kai wannan bisharan ba, kana buƙata ka yi tuba ga Allah, sa'an nan ka kauce daga zunubi domin kai ma ka cece su. Mu bayinsa mu. Kaka za mu ƙyale waɗanda suke hallaka? Kaka za ka ga wasu suna tafiya zuwa ga hanya na hallaka amma ka rabu da su? Allah na buƙata mu nemo su, mu tafi domin mu tabbatar da cewa mu yi musu wannan aikin ceto. An ce waɗanda suka yi niyya, waɗanda suka bi komai da komai da zuciya ɗaya, ya ce ranar da Yesu zai komo, ranar da Yesu zai dawo, za a ɗaukaka su, za a darajanta su, za su samu kambin rawani rai na har abada. Domin haka a matsayinmu na bayinsa ba za mu saba rasa samun lada daga Allah ba, amma za mu samu albarka daga Allah in muka yi aikin nan da naciya. Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin yin haka cikin sunan Yesu. Su da suka yi aniya, masu yi da zuciya. Lalle ran da Yesu zai komo, za a ɗaukaka su, za a darajanta su, za a karrama su, domin sun yi abin da ya kamata. Bayin